Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya kashi na 15. Tsaki ya ja tare da kashe gas ɗin ya yi ficewarsa daga kicin ɗin. 8:30 ya gani, duk da bai son fitar amma ya gwammace ya fice daga gidan ko ya rage zafi. Haka ya saka shi saurin shiryawa ya ɗau jakarsa ya yi waje. Salisu sannu a hankali yake buɗe idonsa tamkar mai koyo, tas ya ware su kan fuskar Abubakar da ke zaune gefen gadon da yake kai a kwance. So yake ya ga ya yunƙura ya miƙe zaune amma ya kasa, domin jiya yayi wani abu ya ɗaure masa jijiyoyin jikinsa tamau. Sannu, ka tashi? Bari na kirawo likita. Abubakar ya ce tare da miƙewa don kiran likita ba tare da jiran jin amsar Salisu ba. Sai a sa'ilin Salisu ya soma nazarin ɗakin da yake ciki. Ya ɗau lokaci mai tsawo tare da rarraba ido kafin iya fahimtar inda yake. Kamar dai wancan rashin lafiyar da yi ya farka ya gan shi a kan gadon asibiti, sai dai ya lura da bambanci domin wannan karon bai fita daga cikin gidan kurkukun ba. Yana cikin clinic ɗin gidan yari saboda a wancan karon likitan da yake duba marasa lafiya baya nan, shi yasa har aka fita da shi asibitin waje. Ya kai idanunsa kan hannunsa da ya ji shi tamkar a saƙale, nan take ya arba da robar ƙarin ruwa a hannunsa da aka jona, wanda ga dukkan alamu ya kusa ƙarewa. Ƙoƙarin cizge robar ruwan yake yi aka turo ƙofa. Abubakar da likita ne suka shigo yayin da Abubakar ya yi hanzarin ƙarasawa wajen Salisu da yake kiciniyar son fisge robar ƙarin ruwan tare da faɗin, "Me kake yi ne haka?" Ba tare da ya kalli Abubakar ba balle ya bashi amsar tambayar da ya yi masa ya sake kai robar cafka. Tamkar maye ya ga abincinsa. Ganin haka ya saka likitan zulƙulƙula masa allurar baccin da ya gama haɗa ta. Cikin abin da bai fi sakan 2 zuwa 3 ba ya soma lumshe idanunsa a hankali jikinsa ya saki. "Allurar bacci ka yi masa likita?" Abubakar ya tambaye shi. "Eh, ita ce, domin yana buƙatar ya samu wadataccen bacci, duk da ban so na biyo ta wannan hanyar ba." "Me yasa?" Abubakar ya sake kai masa wata tambayar. Likita bai bashi amsa ba sai ma gyara wa Salisu robar ruwan da ya. Kana ya juya da nufin fita yana mai furta, "Biyo ni mu je ofis." Ba tare da ya musa wa likita ba ya miƙe ya mara masa baya. Abdallah. Waɗannan lokutan shi kansa yana mai jin haushin kansa. Me yasa ya aikata abin da zai sa shi nadama? Lallai tabbas Fatima ta yi gaskiya da ta ce zai yi da na sani. Sai dai har yanzu shi kansa ya san bai ma fara ba, domin irin butulcin da ya mata ya san bai kyauta ba ƙwarai. Shi ne maƙasudin wanda ya kawo ta nan, shi ya san komai nata, ba ta da kowa sai shi. Amma yanzu ya ballagazar da ita, yaya zai yi yanzu? Dole ne ya neme ta a duk inda take. Ya zama wajibi ya nemo ta, ya nemi yafiyarta, ya kuma dawo da ita ɗakinsa. Fatima. Yanzu haka bikin Fatima ya rage saura wata 1 da sati 3. Kullum ta Allah sai Hisham ya turo mata da second da awannin da suka rage musu. Ita kam yanzu abin ma nasu ta mayar da shi abin ta'ajibi kawai. Kullum addu'a take yi masa akan Allah ya yaye masa wannan abun. Fatan ta ɗaya shine Allah ya sa suna da rabon kusantuwa wa juna da yake ta yi musu fata. Ammar zaune suke kan tabarma. Ta bawa Malam Audu sai kuma 'ya'yanta ta jima da dawowa da su gidan ta ƙarfi ta yaji. Gabansu wani faranti ne shaƙe abinci da mai rai da lafiya. Malam Audu ne ya ce, "Yasin, ko Larabawa ba su kai ki iya abinci ba. Ke ko su ne suka aure ki wallahi sun yi dace sosai, kin iya tarairayar miji ba dai irin waccan shashashar ba ballagaza da ita solo biyo." Fari da ido ta ce, "Kai malam, faɗi dai gaskiya." Cikin sauri ya ce, "Yo to ai gaskiyar kenan. Ni ban ma iya ƙarya ba sai dai na yi kuskure a ciki, bare ma kuma kin san ba wani kuskure a cikin maganata. Gaskiyar kenan. Ai wallahi dai a yi magani, ba dai maula ba su je su yi ta yi, wa ya sani ma ko kuɗin tsafi ne aka zo aka binne da su." Tabawa ta yi tab ta ce, "Yo to malam, ai mu gaba ta kai mu, daman an kanene mu an hana mu sakat, idan na tsafi ne ai alhamdulillah, kaga sai su haɗa da su ai." Tare da yayi wata magana ba su amma suka sako kai cikin gidan tare da sallama a bakin su. Malam Audu ne kaɗai ya amsa yayin da Tabawa ta ɗauke kanta daga gare su. Zulaihat ce riƙe da Mama Suwaiba, ɗaki suka wuce yayin da suka yi musu sannu da gida. Sai da Zulaihat ta ɗan daɗa gyara wa Mama Suwaiba ɗakin ta fito tare da ƙara baiwa Ammar wasu kuɗi akan yi mata hidimar da ƙyar ya amshi kuɗin. Karab akan idanun Malam Audu, hakan ya sa shi wata ƙatuwar ƙwafa. Har waje ya raka ta ya sake yi wa amininsa godiya sannan ya juyo gida. Yana shigowa malam ya ƙwala masa kira tare da faɗin, "Ita wannan yarinyar menene ta baka har da wani ƙunshewa kar a gani? Amma na ga dai kamar ma kuɗi ne ko?" Ammar ya ce, "I, su ne, cewa ta yi a siya wa mama magani." "Dalla rufe min baki, miƙo min sunan yanzu, kai ko tausayi na ma baka ji? Ta kai ka asibiti ta biya kuɗin komai amma ta ɗau kuɗi ta baka, ka sa hannu ka amsa, ba ni su na ce." Cewa Ammar ya ce, "Haba baba, kai ne ma fa ya kamata ka siya mata."
Kai ya kamata ka yi mata komai amma ka ƙi, an yi maka sai ka amsa? Lalle baka da kunya, uban waye zai yi komai ɗin? Kai ya kamata ka yi komai ai don ubanka, tunda ita ce gyatumarka ba tawa ba. Har Ammar ya buɗe baki zai yi magana iya ta rabka sallama, wacce ta shigo yanzu daga asibiti tare da aka ce an sallamo su shine ta yo gidan. Sai kuma gashi ta zo ta akan gaba. Ganin yanayin da suke ci kamar wani abu na faruwa ya sa tambayar me yake faruwa. Nan Ammar ya shiga zayyane mata abin da ke wakana, yayin da Malam Audu ke ta zungurar shiru da bakinsa, shi kam ina yayi nisa. Haka ya saka ta mungun fusata. Nan ta shiga Allah wadai da wannan sabuwar ɗabi'ar tasa da ya ɓullo da ita, tare da nema masa shiriya a wajen Allah. Nan ta amsha kuɗin suka yi ɗakin Mama Suwaiba don duba jikin nata. Malam Audu sai surutai yake yi ƙasa-ƙasa, yayin da Tabawa ke ta faman zuga shi akan ya ci uban Ammar idan ya damƙe shi. Ko da ta shiga ɗakin babu laifi jikin nata ya samu sauƙi. Nan ta shiga yi mata sannu. A lokacin ma Ammar yake jin wai kayansa na lefe da yake haɗawa aka kwashe. Wanda shine sanadiyyar jinyar Mama Suwaiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da yake ta ambata. Wata zufa na tsatsafo masa a duka ilahirin jikinsa. Shikenan yanzu ya zai yi? Ya rasa kayan da yake haɗawa wajen ganin ya kai wa sahibarsa. Gashi har ya sanar da ita nan da sati ɗaya za su kawo. Yanzu ya zai yi da ransa? Amma an cuce shi iya cuta matuƙa. Halin da ya shiga ya sa suka hau rarrashinsa tare da bashi baki akan Allah zai kawo wasu da yardarsa, ya kwantar da hankalinsa. Kuka ya ce, "Mama, ni ba ɓatan kayan ba ne, yanzu me zan ce wa Abba? Na shaida mata nan da sati ɗaya za a kawo kaya, yanzu yaya zan yi?" Cikin ruɗewa Inna ta ce, "Wace magana ce haka Ammar? Me yasa ka ce mata ka gama? Bikin da sauran lokaci ko? Me yasa zaka ce za a kawo lefe bayan kai ɗin ma baka gama haɗawa ba?" "Tsautsayi Inna, a tunanina idan aka kai kayan za su tsira, shi yasa na yi haka. Na san na yi laifi amma don Allah ku yafe ni." "Komai Ammar, ai kowa ma yana laifi, amma ka kiyaye gaba, sai ka sanar da ita cewa ba yanzu kafin nan Allah ya daɗa horewa ka sai wasu kayan." Gyaɗa musu kai kawai yayi ba tare da ya sake cewa uffam ba, amma a zuciyar shi kaɗai ya san abin da yake ji. Miƙe ya fita daga ɗakin ba tare da ya yi magana ba, su ma binsa kawai suka yi da ido tare da tausaya masa. Halin da ya shiga, tabbas an cuce shi iya cuta matuƙa, kuma suna mai taya shi addu'a kan Allah ya saka mishi. Abdallah, ƙarar wayarsa ce ta dame shi, tun ɗazu take ruri, haka ya saka shi saurin miƙewa ya ɗauko ta don ya kashe, don a halin yanzu bai buƙatar komai na hayaniya da zai sa shi surutu. Amma ganin namba ɗin sakatariyarsa ya saka shi ɗagawa ba tare da ya ce da ita komai ba. "Sir, daman ɗan kwangilar nan ne ya ce lalle yana buƙatar ganawa da kai, shine na ce bara na sanar maka." Shiru yayi bai ce mata komai ba, haka ya saka ta sake maimaitawa a zatonta bai ji ba. "Don Allah ka daure ka zo ku haɗu, it is important issue, sir." "It's okay Fa'iza, na riga da na ce miki komai za ki yi ki wakilce ni. Yanzu ma idan ba zai gana da ke ba to ya iya tafiya, mu kuma mu janye alaƙar tamu." Cikin sauri ta ce, "No sir, please kada ka yi haka, wannan alaƙar tana da matuƙar amfani. Kuma mu ma za mu ci riba sosai a kai wacce za ta ƙara haɓaka kamfani ɗin, please sir ka daure." "Okay uwar tsari, na ji, amma ba zan samu zuwa ba, ki bashi address ɗina ya same ni a gida, ba zan iya fitowa ba Fa'iza." "Sorry sir, yadda ka ce haka za a yi." Nan ta kashe wayar, tsaki ya ja tare da fesar da iskar bakin shi ba tare da ya ce komai ba. Fa'iza sakatariya tana ajiye wayar ta sauke ajiyar numfashi tare da juyawa inda Daddy yake kallon shi. Kallon shi ta yi cikin fara'a kana ta ce, "Sorry sir, baya jin daɗi ne, ba zai iya fitowa ba. Amma ya ce idan babu damuwa a baka address nasa ka same shi a gida." Shiru ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Okay, babu matsala, ba ni." Nan ta ɗau compliment nasa ta bashi, ya yi mata sallama ya wuce. Daddy kam ko da ya fita tunani yake yi ya je yanzu ko kuwa. Rashin samun amsa ne ya saka shigewa motarsa ya bata wuta sai gida. Abdallah kam yunwa ce ke ta addabarsa, hakan da ya ga ba zai iya jurewa ba ne ya saka shi ɗaukar key ɗin motarsa ya fice a gidan. Kai tsaye gidan sababbin iyayensa wato Baba Ladidi ya nufa. Yana shiga ya tarar da Baba zaune tana jin rediyo. Yanayin da ya gaida ta, ta san lalle yana cikin damuwa, sai dai bata da ikon tambayar shi don ba tun yau ba ta lura shi ɗin mai ɓoye damuwarsa. A yadda ta fahimta kamar yana da zurfin ciki. Abinci da ruwa ta kawo masa sai lemo, kamar kuwa ta san abin da ya kawo shi gidan kenan. Minti 3 bata yi da ajiyewa ba ya buɗe farantin ya fara ci tare da bismillah. Fatima, lokuta na ta wucewa yayin da kwanaki ke ta tafiya, a yanzu gashi bikin su Fatima sai matsowa yake yi, shiri suke ta yi sosai. Kayan lefe na gani na faɗa Hisham ya haɗa wa gimbiyar tasa, kowa ya gani sai ya tsorata da kayan saboda yawa da kyawun su. Abin dai san barka, masha Allah. Ko da suka yi waya da shi ta ce kayan sun yawa, ya kamata ya rage.
Faɗa suka yi sosai, sai da suka yini bai amsa wayarta ba, a faɗin shi don me za ta ce haka.
A tunanin shi komai zai yi mata bai biya ta ba da alkhairin da ta yi masa. Ita dai yanzu duk ta zama 'yar kallo, idan ya wani abun sai dai kawai ta yi murmushi ko dariya, wani kuma ta yi masa addu'a.
Auwal ne zaune yana buga game a waya. Sallamar Hisham ce ta katse shi daga kallon wayar da kallon sa yayi cikin fara'a ya ce, "A'a, ka ga ango ka sha ƙamshi. Ka ji yadda ka baɗe min ɗaki da zazzafin ƙamshi?" Dariya Hisham ya yi tare da dukan kafaɗarsa kana ya ce, "Ni fa tsiyata da kai iskanci wallahi." Ba damuwa, ka san ƙamshin ma ba na mutum ɗaya ba ne, ka gane ai," ya ƙarasa yana ɗaga masa gira ɗaya. Dr. Auwal ya zuba masa ido ya ce, "Ni kam na gane su ango manya." Sai ya fashe da dariya. Hisham ne ya ja siririn tsaki kafin ya ce, "Au ni na manta ma an bani saƙo, Gimbiya ta ce tana son magana da kai. Amma face to face fa, sai dai da sharaɗi idan ka je ban da kallo." Dariya yayi sosai kafin ya ce da Hisham ɗin, "To yallaɓai, ni ma me zan kalla?" Dariya yayi kana ya ce, "Abubuwa da yawa. Hisham za ka ci ubanka, wato saboda za ka yi aure ka fetsare ko? Ka zama ɗan iska ko? To wallahi zan fasa baka matar." Dariya sosai Hisham ya tuntsire da ita kafin ya furta, "Ai masu bayarwa sun bayar, babu amsa. Dalla ni wuce kar ka shanya min baby a rana, tana waje tana jiran ka. Idan aka kallar min mata ban yafe ba. Zan dawo ne za ka yi bayani inda ka koyo iskanci." Cewar Dr. Auwal yana miƙewa tare da ficewa daga ɗakin. Yana jiyo dariyar tsokanar Hisham kafin ya zauna yana ayyana abubuwa da yawa a cikin zuciyarsa. Idan ya rufe idonsa rayuwarsu ta aure kawai yake hangowa, irin yadda zai ba wa Fatima kulawa, ya ba ta tattalin da ta rasa ta daɗe take nema. Tana jingine da jikin mota haka ya tarar da ita. Sallama ya yi, jin muryarsa ya saka ta buɗe idonta. Ta saki murmushi tare da miƙa gaisuwarta. Murmushin shi ma ya yi tare da amsawa. Gyaran murya ya yi kana ya ce, "An ce kina nema na, Allah ya sa ba laifi na yi ba." "Haba dakta, wani laifi kuma, ana zaune ƙalau. Ina so ne mu yi wata muhimmiyar magana ce, kuma ina fatan za ka fahimci zance na." "Haba Fatima, me zai hana? Ki je kan maganar kawai kai tsaye, ba ki da matsala." Haka ya saka ta gyaɗa kai, cikin sanyin murya ta soma yi masa bayani akan abin da ya kawo ta. Ammar. Wajen Ammar kuwa ko da ya fita samun waje ya haɗa kansa da gwiwa. Tabbas an kassara shi sosai, yanzu ta ina zai soma haɗa wasu kayan? Gashi ma kasuwar tasa ta tsaya cak. Miƙewa ya tare da nufar gidan su Affa, tabbas dole ne ya sanar da ita halin da ake ciki. Idan ba haka ba shi kansa ba zai samu wani sauƙi daga zafin da yake ji ba. Zai sanar da ita ko za ta taya shi jajantawa. Wata tsaleliyar mota ce ta shigo harabar gidan su Mansur. Kai da ganin motar ka san ta manya ce. Bai fi mintuna 2 tsakani ba mamansu ta fito fuskar ta cike da farin ciki. Yalwataccen murmushi ta saki lokacin da ta yi ido biyu da fuskar mijin nata. Dattijo ne mai kimanin shekaru 52, sai dai ko kaɗan ba za ka ce ya kai waɗannan shekarun ba saboda yanayin fatarsa da ta nuna samun wadataccen jin daɗi. Fuskarsa ɗauke da murmushi, shi ma cikin farin ciki yake cewa, "Oyoyo mai uwar gida," ya furta yana mai ƙarasawa inda take. Cikin farin ciki ta ce, "Oyoyo, ya hanya?" A sanye ce, "Haba, wai ke ba kya girma ne, a nan za a yi min sannu da zuwan?" Murmusawa ta yi kana ta ce, "Tuba nake, mu je ciki ko yallaɓai?" "Yauwa, ko ke fa," ya faɗa cike da fara'a. Suna shiga ya kama kalle-kalle kamar baƙo a gida. "Ya na ga kamar ke kaɗai ce a gidan, ina yaran nawa, babu wanda ya zo tarbata?" Murmusawa ta yi kafin ta ce, "Ni kaɗai ce, na aike su ba za su daɗe ba, ni dai mu je ka watsa ruwa, ka ba wa ciki haƙƙinsa." "An gama ranki ya daɗe," ya ƙarasa yana mai rankwafawa. Dariya kawai ta yi ta haura sama abinta, shi ma ganin haka ya saka shi mara mata baya. Sai da yi wankan sannan suka sauko ƙasa don baiwa ciki haƙƙinsa. Suna cikin cin abincin ne ya ce, "Ni fa sam ban ji daɗi ba na rashin ganin ‘ya'yana, na dawo har yanzu ba su shigo ba. Ina kika aike su ne wai?" Ya ƙarasa cikin ɗan faɗa-faɗa. "Haba Alhaji, me na faɗa? Aiken su na yi fa, ba wani abu ba ne, kuma yanzu zaka ga sun dawo." Bata gama rufe baki ba Zulaihat da Mansur suka shigo falon bakin su ɗauke da sallama. Zulaihat na hango mahaifin nasu ta tafi da sauri tare da faɗin, "Oyoyo Daddy." Cikin fara'a ya ce, "Oyoyo uwata, wai ina kuka shiga ne haka nake ta faman cigiyar ku?" Murmushi ta yi ta ce, "Mama ce ta aike mu asibiti." Kallon ta ya ce, "Asibiti kuma, waye babu lafiya?" "Daddy, wata baiwar Allah ce ba ta jin daɗi, shine muka je duba ta." Hassala ya ce, "Wai wace wannan da har za a dafa abinci daga gidana a kai mata a matsayin dubiya? Wace ita haka? Wani irin matsayi ne gare ta?" Sauri maman ta ce, "Haba Alhaji, me haka? Me yayi zafi haka ne? Dan Allah, daga dawowarka ko gama hutawa baka yi ba ka hau faɗa. Me a ciki idan an bawa mara lafiya abinci ya ci? Lada fa zaka samu mu ma." "Ya isa malama," ya dakatar da ita cikin sauri, kana ya sake ɗorawa da faɗin, "Ai ban ce kada ki ba da abinci ba, amma akan me za a taɓa min kayan abinci? Ki siya man da kuɗin ki." Ajiyar zuciya ta yi kana ta ce, "Shikenan, a yi haƙuri, za a kiyaye gaba."
Ya wuce, ku je ku huta, ya faɗa yana mai miƙewa zuwa haurawa sama. Dukansu sauke ajiyar numfashi suka yi suna jinjina wannan al'amari na mahaifinsu na ƙin talaka. Shi ba ma ya duba cewa zai iya zama baya da komai, Allah ya ƙwace kuɗin nasa gaba ɗaya ya dawo talakan da yake ƙi. Da wannan tunanin kowa ya bar falon. Salisu. Ɗaki ne ɗan ƙarami madaidaici a cikin falon, ɗakin da aka kwantar da Salisu. Likita, me ke damunsa ne? Cewar Abubakar yana kallon likita. Tsawon shuɗewar adadin sakanni zuwa mintuna kafin likita ya ajiye biron da ke hannunsa yana rubutu cikin fayil. Kana ya kai fitilar ganinsa ga Abubakar ya ce, gab yake da kamuwa da cutar depression, wacce Hausawa ke kira da damuwa. Duk da dai bai cancanci a kira ta ita wannan cuta da depression da kalmar damuwa ba. Sai dai kasancewar Hausawa sun kasa sanin yadda za su kira wannan cutar a Hausance suka bata suna damuwa. Dunkule dai za a iya kiranta da psychological problem, wato cutar ƙwaƙwalwa. Duba da yadda take raunata ƙwaƙwalwa, har mutum yakan ji yana wasu abubuwan daban kamar saurin fushi, saurin hasala, zafin rai, haka nan mutum yakan ji ya ƙosa wannan rayuwar duniyar, a ganinsa abu na ƙarshe da zai yi shine ya kashe kansa ya huta. Daɗin daɗawa yana ɗauke da ciwon hawan jini wanda a yanzu haka jininsa ya hau. Abubuwan nan biyu su suka taru suka sabbaba masa halin da yake ciki, uwa uba kuma yawan takura kansa da yake yi wajen yin tunani da kuma rashin samun wadataccen bacci, domin alal haƙiƙa bacci na da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Sai dai da yawa mutane kan wofantar da wannan muhimmancin nasa saboda rashin sanin darajarsa. Kamar yadda masana suke cewa, idan babu bacci rayuwa ba za ta cika ba. Sannan Hausawa na cewa dare mahutar bawa, kuma wannan yana da alaƙa da daddare da Allah ya yi domin a yi bacci a huta. Ya tsahirta ya gyara zama sannan ya ci gaba. Bacci wani abinci ne da ɗan adam kan bawa jikinsa, kuma wata hanya ce ta gina lafiyar ƙwaƙwalwa da samun ƙoshin lafiya. Rashin samun isasshen bacci kan sauya rayuwar mutum. Ƙwaƙwalwarsa za ta sauya kuma aikinta zai canza. Kamar yadda masana lafiyar ƙwaƙwalwa suka bayyana. Hukumar Lafiya ta Birtaniya NHS a wani cikakken bayani da ta yi game da muhimmancin bacci, fa'idarsa da illolinsa, ta ce mutum ɗaya cikin uku suna fama da matsalar bacci tare da damuwa da kuma yin aiki ba hutu. Muhimmanci ga lafiyar ɗan adam domin yana warkarwa da gyara zuciya da jijiyoyin jini. Kuma rashin yin sa na da alaƙa da hatsarin kamuwa da manyan cututtuka da suka shafi zuciya da ƙoda da hawan jini da ciwon suga da kuma mutuwar jiki. Kenan mai fama da ciwon suga, ƙoda, hawan jini da mutuwar jiki duk dalilin rashin yin isasshen bacci ne? Ko in ce rashin isasshen bacci na iya haddasa masa samuwar su? Abubakar ya yi tambayar cike da fuskar mamaki. Ƙwarai kuwa, ai illolin rashin samun isasshen bacci na da yawa. Domin rashin samun wadataccen bacci yana iya hana haihuwa, domin binciken NHS ya ce bacci na iya ƙara ƙarfin ga ma'aurata, rashinsa kuma na hana haihuwa. Don haka samun isasshen bacci yana da muhimmanci ga ɗorewar rayuwa cikin ƙoshin lafiya da kuma aiwatar da jin daɗin rayuwa. Likita ya ɗan tsahirta, wanda samuwar haka ya bawa Abubakar damar yi wa likita tambayar da ta zo masa. To menene duk ya janyo haka, likita? Likita ya muskuta kana ya ce, dalilai masu yawa ke janyo rashin samun bacci, domin dalilin ya fi ƙarfin a ce ɓacin rai ne kawai ke ko damuwa da kuma rashin mayar da hankali. A wata tattaunawa da na gani a shafin BBC wacce aka yi da masanin lafiyar ƙwaƙwalwa Dr. Shehu Sale, shugaban asibitin masu fama da lalurar taɓin ƙwaƙwalwa ta Kware, jihar Sokoto a Najeriya, inda ya yi bayani kan mahimmanci da illolin bacci ga lafiyar ɗan adam. Ya ce baccin da mutum ke buƙata ya danganta da shekarunsa, domin wasu na buƙatar da yawa, wasu kuma kaɗan. Wasu kuma kaɗan ya wadatar da su. Kowane ɗan adam akwai awannin da ya kamata ya samu a isasshen bacci a kullum bisa ga shekarun haihuwarsa. Abin da yake da mahimmanci shine mutum ya gano adadin baccin da yake buƙata kuma ya yi ƙoƙarin samun baccin domin ƙoshin lafiyarsa, kamar yara ƙanana suna bacci kusan awa 20 a yini daga cikin awa 24 a kullum. Yaran da suka tasa suna iya baccin awa 18. Magidanta da wanda suka haura shekara 18 suna buƙatar aƙalla awa 8 domin samun wadataccen bacci. Wanda kuma suka haura shekara 60 zuwa 70, awa 6 zuwa 4 ya ishe su. Idan kowane rukuni na shekaru ya samu wadataccen bacci, zai kasance sun ƙara samun ƙarfi da ƙoshin lafiya a washegari. Idan ba haka ba, akwai sauyi da matsaloli da yawa da za su fuskanta. Wanda idan mutum ya tashi daga bacci yana jin kasala, kuma daga baya ya ji kamar yana jin bacci. Haka alamu ne da ke nuna mutum bai samu isasshen bacci ba, domin bacci magani ne na matsaloli da dama na lafiyar ɗan adam. Kuma akwai abubuwan da bacci ke ƙarawa kamar su inganta garkuwar jiki, ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa da ƙara ƙarfin jima'i.
Rigakafi ga ciwon zuciya da suga, yana sa mutum ya samu nutsuwa, sannan yana gina tunanin mutum. Me yasa ya zama bacci na iya haddasa rashin haihuwa da raunata ƙarfin kamar yadda na ji kana ta ambata, likita? Abubakar ya sake wurga masa tambaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada ku manta dai muna cikin karanta littafin nan mai suna A Dalilin Son Zuciya, wanda marubuciya Mai Ƙosai ta rubuta shi. Ku yi subscribe da like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki. Zauren White Blood kuke tare da shi cikin shirin Muradin Zuciya, sai mun haɗu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade